أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da karatu da muke, bincike da muke akan yaya za mu tsara zamantakewarmu ta aure daidai da koyarwan Alkur'ani, daidai da koyarwan Manzan Allah sallallahu alaihi wa ali da immatu ahlil bait alaihi salatu wassalam. A karatun da muka yi a baya mun faɗi matakai da yawa wanda za su taimaka mana gurin tafiyar da rayuwar aurenmu ta zama ta tafi bisa tafarki na koyarwa ta addinin Musulunci. Insha Allah a yau karatunmu na yau shine salahiyya, salahiyatu lizawaj, as-salahiyatu lizawaj. Ma'ana shine shuruɗul mu'tabara, as-salahiyatu lizawaji wa shuruɗul mu'tabara fi kullum min az-zawjayn. Yawwa, salahiyatu lizawaj, wane ne ya kamata ya zama ka aure ta ko kuma ita ta aure ka? Sannan wane sharuɗɗa ne aka ɗaura ma duka ɓangaren guda biyu? Wayannan abubuwa guda su ne guda uku kamar haka. Akwai bulug, wato su zama mene, shari'a ta hau kansu. Akwai kuma rushd, wato su zama masu hankali ba mahaukata ba. Yawwa, sai alkafa'a. Kafa'a ita ce me? Kafa'a shine iman. Iman shine kafa'a. Ya zama tsakanin mijin da matan dukkansu suna da mene? Imani. Wato ba shi namijin ya zama musulmi ba, ita ta zama kafira, ko kuma shi ya zama kafiri ne, ita ta zama musulma. Dole a samu kafa'a, ya zama dukkansu mutane ne masu imani. Kamar yadda nafsin ayar Ƙur'ani ta zo cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhunna, Allahu a'lamu bi imanihinna, fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar, la hunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahunna, wa atuhum ma anfaqu, wa la junaha alaykum an tankihuhunna idza ataytumuhunna ujurahunna, wa la tumsiku bi'isamil kawafir, was'alu ma anfaqtum wal yas'alu ma anfaqu, zalikum hukmullahi yahkumu bainakum, wallahu alimun hakim. Kaga me mahallin shahid a jikin wannan doguwar aya din na ya allazina amanu in ja'akum fasiqun, ya allazina amanu idza ja'akumul mu'minatu? Mahallin shahid akan a nan gurin shine wala tumsiku bi'isamil kawafir, wato kada ku riƙe, kada ku yi riƙo da igiya ta kafirai. Me igiya ta kafirai a nan gurin? Ana nufin aure. Wato kada ku yi riƙon aure da igiya ta kafirai, wato shi ya auro wadda take kafira ko kuma ita ta auri wannan kafiri ɗin. Ina fata an gane. A nan gurin kafiri da aka ce kawafir, jam'ul kafirat, shin muɗlaƙin magana ne? Abin da ake nufi da muɗlaƙin magana, shin dukkan kafirai ne ko kuma a'a akwai wasu kafirai wanda ba haka ba? Eh, akwai kafirai waɗanda su ya halatta ya zama an aure su, kamar misalin ahlul kitab. Duk da shi ma akwai saɓani tsakanin malamai, amma dai abin da ya bayyana shine su ya halatta namiji ya aure su. Amma ke musulma ba za ki auri kafiri ba. Ina fata an gane. Ita ma wannan ɗin za ta aure shi ne, afwan, zai aure ta ne abin da shi ma ya fi shi ne a aure wanda yake ba da'imi ba. Ina fata an gane. To don haka wannan ya zama an samu kafa'a, wato ya zama ko akwai imani tsakanin shi miji da mata ɗin. Ina fata an gane. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.